Sake kasancewa a wannan lokaci. Bismillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a wannan lokaci. Na san yan uwa za su lura cewa ina kan tafiya, bana gida. Wato na tashi daga ƙasar Congo, ina hanya ta ta London, sai dai na tsaya a nan Kenya a Nairobi, kuma wato muhimmancin maudu'in da na so yi tsokaci a kai ya sa na kasa haƙura har sai na isa gida gobe, wato gobe Asabar. Wato saboda na ga magana tana ta ɗaukan hankali, kuma na fahimci akwai waɗansu waɗanda suke so su kau da hankalin mutane, su gaya musu maganar da ba gaskiya ba. Saboda haka na ga dacewar in yi tsokaci, ba zan iya jira zuwa gobe ba, bare kuma ma in jira zuwa shirin fashin baki ranar Lahadi. Amma in Allah ya da ranar Lahadi din a fashin baki za mu yi ƙarin bayani. Tsokacin akan ƙudurin wato kuɗi na shugaba Tinubu ne da ake ta maganganu a kai, wanda ƙuduri ne, idan ba manta ba, wanda aka gabatar da shi majalisa, aka yi karatu na farko, kuma a cikin makon nan aka yi karatu na biyu. Kuma a yadda abubuwa suke tafiya, da alama gwamnati za ta gaggauta wajen zartar da wannan ƙuduri da kuma sa masa hannu. Kuma wato ƙuduri ne wanda zai matuƙar cutar da arewacin Najeriya. Sai dai sai na ga wasu a kafafen sada zumunta suna tambaya, su ba su fahimci ta wace hanya wannan ƙuduri zai cutar da arewacin Najeriya ba. Kuma sai na ga jami'an gwamnati, ciki har da 'yan arewa, sun zo sun fara bayanai cewa ai babu yadda za a yi ƙudurin na ya cutar da arewacin Najeriya, ci gaba ma zai kawo, wanda ba gaskiya ba ne. Ƙudurin nan da ake magana, idan har aka zartar da shi, to tun daga 1999 ba a taɓa yi wa arewacin Najeriya illar tattalin arziki kamar abin da kundin nan ya tanada ba. Kuma zan yi bayani, kowa zai fahimta me yasa na ce haka. Wato idan har gwamnoni da 'yan majalisun arewa suka bari ƙudurin da Tinubu ya gabatar na kuɗi ya wuce a yadda yake a yanzu, tattalin arzikin arewacin Najeriya rugurugu zai yi. Dama tattalin arzikin al'ummarmu ya gama lalacewa daga hawan gwamnatin nan ma zuwa yanzu. Yawan waɗanda suka fada cikin fatara da yunwa miliyoyi ne, ana maganar sun kai miliyan 30 da wani abu. To wannan ƙudurin ba wai maganar talaucin mutane ake ba, a'a, gwamnatoci ne za su dawo su talauce, talaucewa na ƙarshe. Idan har aka gabatar da wannan ƙudurin, ba wani gwamnan arewacin Najeriya da zai iya biyan albashi. Albashi kaɗai na ma'aikatan gwamnati, ba gwamnan da zai iya biya, har gwamnan Kano bai isa ya biya ba. Wannan ƙuduri ba guda ɗaya ba ne, ƙudurori ne guda huɗu, kuma wato suna nan a ɗauke a cikin fejinan takardu sun kai 397, wato 400 ba ƙwaya uku yawan fejinan. Kuma wato za su yi garan bawul ne akan baki ɗayan wato yadda ake karɓa da kuma raba haraji a Najeriya. Kuma wato akwai abubuwa da yawa waɗanda suke masu kyau a cikin wannan ƙuduri, amma kuma an dukunkuno waɗansu abubuwa masu matuƙar illa a cikin ƙudurin, amma ba mu da lokacin tattauna su gaba ɗaya. Zan ɗau ƙwaya ɗaya ne wanda shi ya fi illa. In Allah ya da sauran tsokaci za mu haɗa shirin fashin baki ranar Lahadi, za mu tattauna a kai. Ga waɗanda suke tambaya yaya ƙudurin nan na Tinubu zai illata arewacin Najeriya, babban illar da zai kawo arewacin Najeriya shine cikin garan bawul ɗin da wannan ƙudurin yake so ya yi, hadda canza yadda ake raba harajin VAT, wato value added tax. Harajin VAT shine harajin da kake biya, nake biya, kike biya, muke biya, kuke biya idan ka siya wani abu. Yanzu haka idan kika je kasuwa kika siya jaka a Sahad Store ko a El Samad ko a ina, to kin biya VAT. Idan ka je ka siya matarka takalmi, ka biya VAT. Idan ka je wato ka siya kwamfuta ko ka siya wani abu wanda za ka yi amfani da shi, ka biya harajin VAT. Mai yiwuwa ka san ka biya, mai yiwuwa baka san ka biya ba, amma ana sa shi ne a cikin farashin abin da duk ake siya. Duk yawan abin da ka siya, za a ɗau kashi 7.5%, kashi 7.5% na wannan kuɗi ya zama shi ne ba wato za a ba wa gwamnati.
To kaga kenan mota ka siya, idan wato mashin mutum ya siya, idan kwamfuta aka siya, idan takalmi aka siya, idan gilashi mutum ya siya, idan riga ka siya da sauransu, duka akan cire wannan VAT ɗin. Akwai abubuwan da ba a cire musu VAT, zan zo kansu. To kaga kenan haraji ne da ake tara shi dukkan Najeriya. To kuma da yake Najeriya ƙasa ce guda ɗaya, idan aka tara VAT ɗin nan gaba ɗaya, akwai wani asusun gwamnatin tarayya, nan ake turawa a tara VAT ɗin gaba ɗaya. To in aka tashi sai kuma a rarraba. To illar da wannan dokar take so ta yi shine raba yadda, wato canza yadda ake rabawa. A da idan aka tara VAT ɗin gaba ɗaya, gwamnatin tarayya za ta ɗau kashi 15 bisa ɗarin abin da aka tara. Kaga saura kashi 85. A kashi 85 gwamnatin jihohi za a raba musu kashi 50 bisa ɗari. Sannan sauran kashi 35 bisa ɗari sai a raba wa ƙananan hukumomi. Idan gwamnatin tarayya ta ɗau 15 ɗinta, kashi 85 bisa ɗari akwai wasu tsare-tsare kamar guda uku da ake amfani da su wajen rabawa. Na farko shine za a ware kashi 20 bisa ɗarin wannan kashi 85 ɗin na gwamnatocin jihohi. Sai a ware kashi 20, sai a raba wannan kashi 20 ɗin lura da nawa kowace jiha ta kawo. Jihar da ta fi karɓa za ta fi samun da yawa a cikin kashi 20. Da misali, jihar da ta kawo kashi 50 bisa ɗarin VAT ɗin jihar ƙasar gaba ɗaya, ko ta kawo kashi mu ce 30, to za ta samu kashi 30 ɗin wannan kashi 20 da aka ware. Misali, idan biliyan 10 ne aka ware, to jihar da ta kawo gudunmawar kashi 10 bisa ɗarin gaba ɗaya VAT ɗin da aka tara a ƙasar, kaga za ta samu miliyan 1. Amma jihar da ita kashi 30 ta kawo, kaga za ta samu miliyan 3. To wannan kashi 20 na farko na jihohi ana raba shi ne akan nawa kowace jiha ta tara. To sai a zo sai a raba kuma kashi 30 ɗin wannan kashi 80 ɗin, sai a raba shi kuma akan wato yawan mutanen kowace jiha. Jihar da tafi kowace yawa kamar Kano za ta samu mafi yawa, sai kuma jihar Lagos da ta biyo ta sai ta samu kamar na Lagos na Kano amma da ɗan kaɗan. Jihohin da suka bibiyo su sai a dinga gugutsurawa, za a lura da yawan mutanenka. Misali, idan mai mutum miliyan 10, jiha mai mutum miliyan 10 aka ba su wato mu ɗauka kamar biliyan 10, kaga jiha mai miliyan 2 za a ba su biliyan 2 ne. To sai kuma kashi 50 bisa ɗari shi kuma sai a yi kuɗin goro, sai a raba shi daidai wa daida. Saboda a yi wa sauran jihohi waɗanda ba su da ƙarfin tara VAT da yawa, ba za su samu da yawa a kashi 20 nan na farko ba, da a kashi 20 na farko wanda yake lura da yawan kuɗin da ka tara ba a yi musu adalci, kuma tun da su ba su da yawan mutane, kaga ba za su samu da yawa a masu yawan mutane ba. To dan a yi musu adalci sai a dawo sai a raba kashi 50 bisa ɗari daidai wa daida. To wannan tsarin na rabawa shi ne gwamnatin Tinubu take so ta sauya. Idan kuma aka sauya, to an yi wa arewacin Najeriya rugu-rugu. Wane irin sauyi ake so a yi? Idan ka duba sashi na 77 na Tax Administration Bill wanda shi Tinubu ya gabatar, sashi 77 na 77 shine babban sashin da ya fi kowanne illa. Sashi na 77 na Tax Administration Bill ɗin. Wato abin da yake magana shine maimakon kashi 20 bisa ɗari da ake ba wa jihohi, wato da ake rabawa lura da yawan kuɗin da ka tara, yanzu kashi 60 za a ware a dinga rabawa lura da kuɗin da yawan kuɗin da ka tara. Me illar wannan? Da kashi 20 ake warewa a ce to daga yawan kuɗin da ka tara za a raba kashi 20 nan. Yanzu aka ce wawa gege, aka ninka abun uku, aka ce kashi 60 bisa ɗari za a raba lura da yawan kuɗin da ka tara. Wa zai ci riban wannan? Jihar Lagos ce. Dan yanzu idan ka duba misali ƙididdigar da wato hukumar ƙididdiga National Bureau of Statistics ta fitar a watan da ya wuce, ina ga watan August ko September, suna maganan cewa jihar Lagos ita ta wato ta ba da gudunmuwar kashi 56 cikin ɗari na dukkan kuɗaɗen VAT da aka tara a Najeriya. Kuɗin.
Gaba ɗaya da aka tara, jihar Lagos ita ta kawo gudunmuwar kashi 56 bisa ɗari. Kaga in ka ware kashi 60 kace daga yawan kuɗin da kowace jiha ta tara za a bata, to kashi 60 nan da ka ware, kashi 56 daga ciki jihar Lagos zai tafi. Ita jihar Lagos VAT ɗin da take tarawa ya fi na dukkan jihohi 35 sauran idan ka haɗa su gaba ɗaya su 35 ɗin na jihar Lagos ya fi su yawa. Misali, a watan August ɗin, a watan Oktoba da nake magana, jihar Lagos ta ba da gudunmuwar wajen biliyan 244. Jihar da ta biyo ta, jihar Rivers, biliyan 70 ne. Ita biliyan 244 har da ɗoriya har da canji. Amma jihar Rivers wadda ta biyo ta ita biliyan 70 ta bayar. Jihar Kano gudunmuwar da ta bayar a watan kwata-kwata kashi 11 ne na abin da ita Lagos ta bayar. Saboda kwata-kwata jihar Kano ta ba da biliyan 4 ne da ɗigo 6. Lagos ta ba da biliyan 244. Kaga kenan aka tashi raba wannan kashi 60 ɗin, Lagos za ta ɗau kashi 56 a ciki, sai Kano ta ɗau kashi 11. Jihohi irin su Zamfara, irin su Yobe, kwata-kwata gudunmuwar da suke bayarwa bai kai kashi rabin kashi a cikin ɗari ba, rabin kashi wato 0.5%. Kaga kenan in aka tashi aka ba Lagos kashi 56, su za a ɗauka a ba su wato rabin kashi kenan. A yanzu ma haka ake yi, amma iya kashi 20 ɗin wannan kuɗin da ake tara gaba ɗaya. Yanzu shi Tinubu so yake a sauya ya zama kashi 60 ɗin kuɗin da ake tara gaba ɗaya ne. To sauran kashi 40 ba, gwamnatin ba ta yi dalla-dalla a kan ya za a yi da sauran kashi 40 ɗin ba, amma in muka ɗauka cewa to za a kula da abubuwa guda biyu sauran, to kaga a kashi 20 da ya saura kuma wanda za a raba lura da yawan mutanenka, Lagos ita ce za ta zama ta ɗaya ko ta biyu. Tunda kaga in ma Kano ce ta fi yawan mutane, to bai wuce da 'yan ɗaruruwa ta fi Lagos ba. Kaga a nan za ta sake ɗiban wani kaso mai girma. Jihar Adamawa da Gombe ɗan kaɗan za a ba su. Jihar Yobe fa da Jigawa a ɗan burbushi za a ba su, kamar a yi wawan abinci ne sai ka ɗan je ka tsinci na ƙasa da ya zube. To sai kuma kashi 20 da ya saura wanda shi kuma daidai wa daida za a raba, kaga nan kuma Lagos sai ta zo sai ta shiga sai a raba daidai da ita. Wato abin da Tinubu yake so yi wa Lagos da wannan abin shine kamar malamai uku ne a ba su waina uku. Ɗayansu sai ya ɗebi biyu ya sa a cikin gidan shi, sai ya zo kuma ya ce ɗayan da yake gaba a raba shi a tsakanin su ukun, kuma yana so ya samu rabin ɗayan. To abin da Lagos suke so ta yi wa mutane kenan. Kuma wato babbar illar ita ce VAT ita ce hanya mafi girma ko kuma mafi gwabi na samun harajin Najeriya. Duk kuɗaɗen da ake raba duk wata, mafi yawan su VAT ne. Kashi 56 na wato yawan kuɗaɗen da aka raba a jihohi da ƙananan hukumomi a cikin watan Julai ɗin nan, wanda shine wata na ƙarshe wanda hukumar ƙididdiga ta fidda ƙididdiga a kai, kashi 56 bisa ɗarin duka kuɗaɗen da aka raba VAT ne. Ga lissafin nan yana da shi. Wato in ka duba lissafin za ka ga cewa kuɗaɗen da aka raba gaba ɗaya wanda aka kirawo su wato VAT shine wato na jihohi nake magana, biliyan 200 ne da 61 da ɗigo 99. In kana so kawai ka ce biliyan 262. Statutory allocation ba kwata-kwata statutory allocation biliyan 24 ne. Sai kuma sauran hanyoyin da wato gwamnati take samun kuɗi, wannan kuma kwata-kwata wato biliyan 176 ne. In ka duba gaba ɗaya za ka ga yawan kuɗin da aka raba a jihohi gaba ɗaya, kuma yawan kuɗaɗen da ake raba duk shekara ko duk wata, kashi 56 VAT ne. To yanzu kashi 56n VAT ɗin shine ake so a ɗebi wawagegen nan a miƙa jihar Lagos. Ta hanyar derivation, dokar kashi sashi 77 ya ce a ware kashi 60 maimakon kashi 20 da yanzu muke ake rabawa akan ina aka fi tara kuɗin. Kashi 60 za a ware. A kashi 60, kamar yadda na gaya muku, Lagos ita za ta samu 56, kaga ta samu sama da rabi da ƙari.
To kuma daga nan ne sai a bar wa sauran jihohi guda 35 sauran su ɗan yayyanka. Kuma aka tashi, jihar Rivers ita ce ta biyo su, sai jihar Ondo, sai Abuja, Kano wadda ta fi kowace arewa ita ma ina ga ta biyar ce ko ta shida. Wallahi ko albashi gwamnatoci ba su isa su biya ba, gwamnatocin jihohin arewa, in aka yadda aka canza tsarin nan. Kuma tsabagen rashin adalci ne, saboda me? Ita Lagos ta fi sauran wurare tara kuɗin VAT ne, ba wai don ta fi sauran, wato don mutanen ta sun fi sauran mutane tsakakuranci ba, a'a. Wato yanayi ne ya saka, kuma tsare-tsaren gwamnatin tarayya ce, da gangan aka yi abin da aka yi, waɗansu kuma wayo a kansu. Misali, abu na farko, mun san da Lagos ita ce gwamnatin tarayya, ita ce wato cibiyar tarayyar Najeriya, wato federal capital. A lokacin nan aka ɗebi duka kuɗaɗenmu na ƙasar aka yi ta giggina airport ɗinta da hanyoyinta, aka gina musu gidaje, aka gina musu wato kayayyakin more rayuwa, abin da ake kira infrastructure. To da aka tashi aka da Abuja, kaga ba kwashe wannan ginin da aka musu za a da shi ba. Sai ya zama ta fi sauran jihohin Najeriya saboda an ɗebi kuɗaɗenmu an gina ta a matsayin ta na babban birnin tarayya. Abu na biyu, tana da port, wato tana da gaɓar ruwa, ana shigo da kaya ne, mafi yawan kayan Najeriya ta nan ake shigo da shi. To kuma ita wannan dokar kanta ta VAT ta tanaji cewa in ka kawo kaya daga ƙasar waje, to ba za ka ɗau wannan abin da ka kawo daga ƙasar waje ba sai ka biya harajin VAT, dan ba za a ma clearance ba sai ka biya VAT. Ka ga kenan duk wanda ya siyo mota don ya amfani da ita a Kano ko a Yobe ko a Kogi, in dai ta ruwan Lagos ya shigo, to a jihar Lagos za ka biya VAT. Haka idan Alhaji ya yi odar takalma daga China, in dai ta Lagos suka zo, a Lagos zai biya VAT. Kai da kake Kano, ni da nake Yobe, ba za mu gane ma mun biya ba saboda a cikin farashin ake sakawa. Kaga kenan daga ƙarshe, duk da yake consumption tax ne, wato haraji ne da kake biya don amfani da abun. To kuma yanzu tun da ka, wato duk da ka siya abun kana amfani da shi a Sokoto ko a Kano ko a Yobe ko a Yola, tun da ta Lagos ya shigo ba a bari ka yi clearance ba sai da ka biya VAT, kaga za a ɗauka cewa jihar Lagos ce ta samar da wannan kuɗin. Kaga hanya ta biyu kenan da ya sa Lagos ta fi sauran, wato ta fi duka jihohin 35 in ka haɗa su guri ɗaya. Kuma lokacin Buhari sai aka masa wayo, ɗan guntun abin ma da ake shigowa da shi ta wato iyakokinmu na ƙasa, Nijar, Chadi, Benin, sai aka sa shi ya kulle. Sai aka ce ai kar yayi wannan, sai duk abin da za a shigo da shi a shigo ta Lagos. Kaga aka shigo da shi ta Lagos, su za su tara VAT. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, mafi yawan bankunan Najeriya da manyan kamfanoni headquarters yana Lagos. Kuma abin da wannan yake nufi shine idan kamfanonin nan ko wato bankunan nan duk abin da suka siya mai yawa, mai kuɗi sosai, za su biya harajin VAT nan. To in kuma suka biya harajin VAT ta Lagos za su biya saboda headquarters yana can, ta headquarter ake processing irin waɗannan payments ɗin. Hatta abin da za a amfani da shi a jihar Jos, Plateau, ko a jihar Zamfara ko a jihar Kebbi. Misali, banki sai ta ɗau kamfanin security haya, cewa kamfanin security nan zai ba wa dukkanin wato rassan bankunan nan wato tsaro, za a kai musu security guards nan waɗanda suke ba na gwamnati ba. To kaga a nan banki zai biya VAT na wannan sabis ɗin da ya siya daga wannan kamfanin security ɗin. To kuma tun da headquarter yana Lagos, zai biya VAT ne a Lagos, duk da yake security nan wani yana Kebbi, wani yana Plateau, wani yana Taraba. Kaga kenan wannan ita ce hanya ta uku, kasancewar headquarter manya-manyan kamfanoni yana Lagos ya sa Lagos take samun wannan kuɗaɗen. Ba wai dan sun fi mu zakakuranci ba ne. Abu na farko shine dan su ne gwamnatin tarayya, da farko an gina musu jihar da kuɗin mu, to kuma aka bar wato da aka bari kasuwanci kuma ya fi yiwuwa idan akwai wato isassun kayayyakin more rayuwa. Misali, muna magana da wata lawyer Makon nan da ya wuce tana mun magana, tana zaune a Lagos ne, ana sati 2 ta ce wallahi ba a kifta wuta a Lagos ba. Wuta ta kifta haka ɗin nan ta yi ta ɗan ɗauke ta dawo, sai a yi sati 2 ta ce ba a Lagos ba. To kaga shi yasa duka kamfanoni sai suka koma can. To abu na biyu muka ce bayan abubuwan more rayuwa da aka gina musu da kuɗinmu, abu na biyu kuma shine cewa suna da gaɓar ruwa, kuma sai aka kawo wata manufa ta gwamnatin tarayya wadda ita ma su take amfana na cewa ba za ka iya wato shigo da ba za ka iya shigo da kaya ba sai ta nan wannan gaɓar ruwan. Sannan abu na uku shine kasancewar manya-manyan kamfanoni a wannan jihar ta Lagos. To kaga kenan wato wannan tsarin da Tinubu ya kawo ƙarƙashin sashi na 77 na Tax Administration Bill ɗin, idan aka gabatar da shi, idan ya samu karbuwa, to maimakon a dinga ware kashi 20 ana rabawa daga ana lura da inda aka tara kuɗin, yanzu kashi 60 ɗin kuɗin ne gaba ɗaya za a ware sai a ce a raba shi lura da inda aka tara kuɗin. In kuma kai haka, to kashi 56n wannan kuɗin, kashi 60 ɗin zai tafi jihar Lagos ne. Saboda haka in kana so za ka iya cewa a takaicen takaitawa kamar a kwashe kashi 40 ɗin duka kuɗin da ake ba jihohin Arewa ne a maida Lagos. Ba shi da bambanci da wannan, saboda kamar yadda na gaya muku, ita kanta jihar Kano kashi 11 kawai take bayarwa na ba. Jiha irin su Yobe, irin su Zamfara, mu kashi wato 0.5 muke bayarwa, ma'ana rabin kashi, wasu ma bai kai rabin kashi ba. Kaga kenan idan aka yadda wannan abin ya tafi, to kashi 40 ɗin kuɗin da yanzu ake ba Arewa za a ɗebe shi ne sai a ba wa Lagos wato kusan kashi 90 ɗin wannan 40 ɗin, sai kuma a ɗan gutsura wa irin su Rivers da sauransu. Kaga in har wannan abin ya samu shiga, wallahi ba a taɓa yi wa Arewa illar tattalin arziki tun da aka da dimokuraɗiyya kai, tun da aka fara, wato tun da aka ƙirƙiri Najeriya, ba a taɓa wata doka wadda za ta yi wa Arewa illa ta ɓangaren tattalin arziki irin wannan dokar ba. Kar mu manta wannan kashi 20 da ake rabawa da kashi 13 da ake kira derivation wanda ake bawa jihohi masu arzikin man fetur. Abu ne fa sai da aka yi ta kai ruwa rana a majalisun da aka kafa na tsara kundin tsarin mulkin Najeriya da rubuta shi, Constitutional Assembly, aka yi ta rigima ma aka yadda aka ba su kashi 13. Sannan ga kashi 20 ɗin VAT ɗin. To yanzu wannan Tinubu kawai yake so da wannan dokar a canza daga 20 ya koma kashi 60 ne za a raba ta hanyar amfani da wannan formula ɗin na wato derivation. In kuma kai haka, kashi 56 zai tafi jihar Lagos ne. Kuma na gaya muku yawan kuɗin VAT ɗin nan ya fi rabin kuɗaɗen da ake ba daga jihohin. Saboda haka idan a tsarin yanzu Kano tana samun mu ɗauka biliyan 15 duk wata. In aka aiwatar da tsarin nan, wallahi ba za ta samu sama da biliyan 7 zuwa biliyan 6 ko biliyan 5 ba ma. Kamar jihar Yobe tana samun biliyan 3 ko biliyan 6 misali, in tana samun biliyan 6 sai ya dawo biliyan 1.5 ko biliyan 2. Haka Zamfara, haka sauran wurare, Jigawa da sauransu. Saboda haka babban illa ne, waɗanda suke cewa ba san me illar ba su je su karanta sashi na 77 wannan dokar, su kuma yi bincike su ga menene formulan da ake amfani da shi yanzu wanda shine ake so a canza. Idan kuma aka yadda aka yi wannan canjin, to kuma ba iya jihohi abin ma zai shafa ba, har da ƙananan hukumomi. Dan ƙananan hukumomi su ma dai wannan formula za a amfani da shi. Kaga ƙananan hukumomin jihar Lagos kasan da za su samu sai ya yi ninkin ba ninkin ninkin ba ninkin duka ƙananan hukumomin da suke Kano da ƙananan hukumomin da suke sauran jihohin Najeriya. Saboda haka wannan abu ba ƙaramin abu ba ne. 'Yan majalisunmu idan ba su sani ba to su lura yanzu, malamai, 'yan siyasan, shugabannin al'umma, da dole ne dukan mu tashi. Wallahi Arewa ba za ta iya rayuwa ba ta hanyar tattalin arziki. Gwamnatocin mu gaba ɗaya talaucewa za su yi su rugurguje, kamar yadda mutum yanzu ba ya iya cin abinci, gwamnatocin mu sai sun kasa biyan albashi in har aka bari wannan dokar ta wuce. Fata na Allah ya sa mu dace. Kamar.
Yadda na ce, in Allah ya da mako ranar Lahadi za mu yi ƙarin bayani akan sauran sassan dokar da muke ganin suna da illa, amma wannan ita ce tafi kowace illa. Kuma ina fatan wannan bayanin ya fito da tambayar da mutane suke cewa menene illar. Illar shine zai kwashe kashi 40 ɗin dukkan kuɗin da muke samu yanzu a arewa a mai da su Lagos. Kuma Lagos nan ba komai ta yi tafi mu ba, dama ta samu na cewa da ita ce babban birnin tarayya, na cewa tana da wato mashigar kogi, port, na wani, kuma gashi gwamnati ta yi manufa cewa komai sai dai a shigo da shi ta nan, na cewa kuma su suna da wutar lantarki da sauran abubuwa, saboda haka su suke riƙe da helkwatan bankuna. Wannan babban illa ne gare mu. Saboda haka lalle ne mu farka, mu tashi, mu tabbatar da cewa wannan abu ba a canza shi ba. Kashi 20 da ake bayarwa yanzu ya isa, ba za a ƙara shi ko 21, kada mu yadda a ce zai koma bari a ce za a mai da shi kashi 30, kashi 60 cikin 100. Fata na Allah ya sa mu dace. Kamar yadda na ce, ina kan tafiya ne, amma Allah sa bayanin ya fito.
الله ثم سلامه صلاة تكيني من يريد بي الأذى. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب أنقذوني من أذى. Ya baka haske?
Yayi nisa.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله. يا من رسول الله طه مقدس عن الند والأبداد أصلا مؤسسا. لا إله. يا من رسول الله طه مقدسا عن الند والأبداد أصلا مؤسسا. لا إله، لا إله إلا رسول وأصل الناس ماء وجندال، فلا إنس في ذاك الزمان مؤنسا. لا إله. تطور في الأدوار في كل هيكل، وحتى بدا للناس قرما مقدسا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وجاء بأمر الله يدعو مبشرا نذيرا شكورا ذاكرا ومقدسا. لا إله إلا الله. هدى الله أقواما كفوه عجلات، وضلال قوما قد كلوه وطمسا. لا إله إلا الله، لا إله إلا. ألا فاذكر صديق ثاني حبيبنا، فقد أنفق الأموال أمار أنفسا. لا إله، لا إله إلا الله. وحروي إلى ذكر السراج ملازنا، وذا عمر الفاروق من لم يوسوسا. إلا الله، لا إله إلا الله. وسلي بذي النورين عثمان ماجئا، فقد بادد الأموال في الله منفسا. لا إله إلا الله. وحبي وزيري بدري بابي علومه، علي أبي سبطين ليس المقنسا. بجاه رسول الله وساب جملة، بجاه رسول الله وساب جملة، بجاه رسول الله وساب جملة فنفذ كروبي نفس القرب نفسا. لا إله، لا إله إلا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله، لا إله إلا الله، لا إله، لا إله إلا الله، لا إله. لا إن سدني في القبر آماد سرباه فما سدني عن شوكه دار فرساه. لا إله. وما سدني عن ذكره أزل آزل فقد زادني تذكر طه موبه. لا إله إلا الله، لا إله. لساني وقلبي دار ذكر محمد، لساني وقلبي دار ذكر محمد، ومن حاله حالي مدى الدار يشمه. إلا الله، لا إله إلا الله. فإن قرين المرء حقا حبيبه، وكان بعدا بين زينه فيبسه. لا إله إلا الله. فإن قرين المرء حقا حبيبه، ولو كان بعدا بين زينه فيبسه. إلا الله، لا إله إلا الله. فإن إله الخلق أدراج حباه على حب خير الخلق يا من يوبه. إلا الله، لا إله إلا الله. فإن إله الخلق أدراج حباه على حب خير الخلق يا من يوبه. ذلك طاعة ربه وتذكاره تذكاره وهو مسره. إله إلا الله، لا إله. فمن بايع المختار فهو مبايع لربي إله العرش ذلك أشمه. إلا الله، لا إله إلا. كفاني وداد القدم لا إله إلا الله، لا إله إلا الله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya manzon Allah, manyan shehinai da muƙaddamai da malumanmu da na tarar a waje da sauran almajirai irinmu, ina yi muku sallama. Akarmakallahu jifu jam. Allah ya kara mana kusanci da manzon Allah. A hakika mun yi farin ciki da samuwar makaranta mai ɗauke da sunan maulanmu Ahmad Abul Fathi, madrasatu Sheikh Ahmad Abul Fathi li tahfizil Qur'an ko wa tarbiyatul aulad. Wannan makaranta ta yi dace, kuma shi yasa muka ce wannan kayan gidanmu ne, dole mu ne, wajibinmu ne. Larabawa suna cewa la shukura alal wajib. Saboda haka wannan kayanmu ne, dole mu zo mu dafa mata kuma mu sa mata albarka. Tunda kuma makaranta ce ta tahfizul Qur'an, sai na zabo baiti na Maulana Sheikh Ibrahim Inyas a cikin diwani mai ɗauke da girman Alƙur'ani, sai mu fassara harafi ko biyu ko uku, kasancewa dare ya tafi, sai mu je mu huta. Kuma yau kowa ya san rana ce ta hidima ga hudubar Juma'a, ga zikirin Juma'a, ga karatuka da muke yi bayan magariba. Qadim tala arja'u qalbi wala garwa. Qadim tala arja'u qalbi wala garwa. Bi hubbi aminillahi fil jari wan najwa. Arja'u qalbi, Shaykh Ibrahim Inyas, wa sa'adatul anam, Shaykhul Islam Alhaji Ibrahim Al-Kaulahi ibn Maulana Ashaq Abdullahi Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shau ya ce arja'u qalbi, sasannin zuciyata, lungu lungu, kororo kororo, kadim tala da hakika ta riga ta cika, ta yi makel, ta cika duk wani sasannin zuciya na, kowane lungu, babu wani gurbi da bata cika ba, ta cika, ta yi malala, ta yi ambaliya. Da me? Bi hubbi aminillahi, da son amintaccen Allah. Zuciyata bata cika da son duniya ba, bata cika da son abun duniya ba, bata cika da son mata ba, bata cika da kyawawan gidaje ko motoci ba. Duk alatu na duniya zuciyata bata hango ba. Zuciyata ta cika ne da son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda yake amintaccen Allah. Wannan kadai ya ishi mutum jin daɗi. Manzon Allah wani annabi kuma haka ne. Wani annabi ma iya anguwan nan ne. Wani annabi ma ba a yadda ya bayyana kansa ba ma, ba shi da mabi ko ɗaya. Amma manzon Allah ta fatan linnasi, shi annabi ne na bari bari. Aka kala ya ce da Fulani, da Bahaushe, da Nasara, da Balarabe, da Jukun, kowa da kowa annabi Muhammadu annabinsa ne. Amma kai ba mutumin ‘yan uwan Annabi Shu'aibu ba, ka zo ka bi shi karambani, kai wa ya kasa da kai? Iya zuwa ga ‘yan uwansa aka aiko shi. In kai kana Bafulatani a wani duniya, to ba a ce ka bi Annabi Shu'aibu ba. Yawwa, amma yanzu duk inda saƙon annabi ya kai, to magana ya kare halacin ne. Yawwa. Bi hubbi aminillahi, son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amintaccen Allah, fil jari a sarari, wa najwa da aboye, ta cika zuciya ta makel wala garwa. Wannan fa ba mamaki, abu ne wanda yake duk duniya ta shaida. Hatta dabbobi sun shaida a ce Ibrahim yana son manzon Allah. Duk duniya. Malam, in ban da soyayyar manzon Allah ba yadda sa yanzu muna zaune a Numan, kai ka ce tare aka haife mu da Shehu Ibrahim. In an ce Shehu Ibrahim kowa ya san shi, amma wataƙila ba baka san sarkin garin ku ba.
Muhammadu Abdullahi sayyidu khalqihi falam Arfa an yawman ila ghairihi shakwa. Lahu ayatun tabqa mada dari ba'dama talasha siwa aina zal manni wassalwa. Muhammadu Abdullahi, la ilaha illallah. Wannan daɗi suna. Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Saboda haka duk duniya wannan sunan shi kadai ne, Muhammadu Rasulullah. Kai ka ji fa sunan ma abin yabo. Kuma daga Bakara hannasi ba inda Allah ya ce ya Muhammad, saboda girmama wannan suna. Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'dan. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qiluna. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khayran lahum. Saboda haka Annabi Muhammadu Allah ma bai taba kiransa da ya Muhammad ba. Sai dai kaji an ce maka ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasulu, balligh ma unzila ilayka, ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhal muzammil. Amma duk sauran annabawa tun daga Annabi Adamu har kan Annabi Isa, Allah yana kiransu da gayan sunansu, ya Adamu, ya Nuhu, ya Musa, ya Isa. A anta qulta linnasi. An fahimci zancen? Kuma sayyidu khalqihi, Annabi Muhammadu Abdullahi bawan Allah ne na farko. Shi ba sharikullahi ba ne, shi ba abokin Allah ba ne, shi ba dan Allah ba ne, a'a bawan Allah ne. Wa innahu lama qama Abdullahi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba, subhanallazi asra bi abdihi. Sai ka tabbatar wa manzon Allah ubudiyarsa, sannan ne ka kai cika da wajen girmama shi. Ba ka tabbatar masa da ubudiyarsa kuma ka zo ka yadda cewa shine sayyadu khalqihi, shine shugaban halittar Ubangiji kaf gaba ɗaya. Shasa a can baya Shehu Ibrahim yana cewa iza kulta Abdullahi sayyadu khalqihi litansib lahu ma shita la ta'tashil kufra. Iza kunta Abdullahi, in ka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, sayyadu khalqihi, kuma shine shugaban halittarsa, to yanzu ka gama komai, ka sallake boda. Saboda haka litansim lahu, dangana masa duk wani abu na yabo, kar wani ya zo banza ya ce maka ka wuce gona da iri a yabonsa. Ina ma gonan balle a wuce go iri, ba ga irin ba ba. Saboda haka kawai ka shimfiɗa ka tafi a wajen yabonsa. Duk abin da ka faɗa baka isa ka faɗi abin da Allah ya faɗa ba, baka faɗi komai ba. Abin da Allah kai Qur'ani fa kaf gaba da inji shi Abubakar Al-Miskin, daga Bakara hannasi ya ce yabon manzon Allah ne.
Na'am.
Sai dai kawai in fahimtar ka ne yayi kaɗan. Ko maganan wuta ake yi, ana gargadar da makiyan manzon Allah ne. In ma magana aljanna ake yi, ana maganan masoya manzon Allah ne. Saboda haka in labari kafirai ake yi ma, labarin ba kai aka baiwa ba, manzon Allah aka bawa. Abin zancen ko? Sai ka ji Allah da kansa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. La ilaha illallah. Sai ya ce maka a wani guri, alam nashrah laka sadraka ya rasulullah wa wada'na anka wizrak allazi anqadha zahrak wa rafa'na laka dhikraka ya rasulullah. Ban ɗaukaka ambatanka ta cika duk duniya ba, yanzu ga muna a garin Numan muna ta ambatansa. Alkawarin Allah ne fa. Wa kasatara ar-rahmanu fil arshi zikruhu Abul bashar min za atahu nawaluhu bi kulli azanin zikruhu wa sana'uhu wa fi zikri madhul Mustafa wa kamaluhu wa min qablu fi tawrati zikru Muhammadin wa injilu Isa fihi bana isaluhu. Tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairul khalqi zaka maqaluhu. Shaykh Ibrahim Yas. Kai illallah Muhammadur Rasulullah. Abul Bashar babanmu Annabi Adamu ma minza daga wannan rubutun da ya gani a jikin al'arshi ne a tahu nawaluhu, baye bayansa karɓar tubansa ya tabbata a gare shi. Ya ce kai bi kulli azani, duk wani kiran sallah da ake a duniya, a Numan, a Jimeta, a Adamawa, a Maiduguri, a Kano, a Jos, a Lagos, a Abeokuta, a Onitsha, a Afirka, a Ingila, a Amerika, a Saudiya, duk sai an sa sunan Annabi Muhammadu. Billahi lazi dole cire ka gani. Ba zai yiwu ba. Saboda haka no replacement, bayan da kai ka cire sunan babanka ka sa mana ka gani in za ta yiwu. Ba zai yiwu ba. Saboda haka annabi ba mutum ne kamar ka ba. Sha sha sha. Ya za a yi a ce ka kalli mazala ka ce mutum ne kamar ka? Malam ko ni ba mutum ne. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dhum darajat. Saboda haka akwai baiwa a kowane iri, akwai bambanci. Manzo Allah da kansa ma ya ce inni.